Rayuwar masoya, shiri na mujallar matashiya. Rayuwar masoya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Masoya. Shiri ne wanda har mako mukan gayyato, dukkan mako mukan gayyato muku matasa 'yan soyayya, wanda wannan makon gashi mun gayyato muku wani baƙonmu mai suna Saifullahi, zai zo ya bayyana mana irin abubuwan da ya kasance a cikin soyayya. To baƙonmu, sai kai sallama da masu sauraro.
Ok, masu sauraro na, assalamu alaikum. Sunana Saifullahi Umar Ke Mata.
Masha Allah Saifullahi, to kamar yadda mu ce muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Sirrin Masoya. Shiri ne daman wanda don ku muka yi shi, ku shigo kuma ku dama taku irin abubuwan da kuka ƙunsa a soyayya. To kafin mu shiga cikin shirin ma, ko in ce mu shiga cikin shirin gadan-gadan, menene ma ita kanta soyayya har da ta baka dama ka shiga cikinta?
Eto, soyayya dai wata halitta ce da Allah kan yi wa bawa a cikin zuciya.
Haka yake wannan.
Wanda dai mutum dai Allah na tuba dai in dai bawa ne shi, dole dai wata rana za a ce dai ya ga wani abu ya ce yana so.
Eh.
Kin gane? Da haka ita kuma faruwarta a ce ko farawarta, wani yakan san lokacin da ya fara, wani ko bai ma san lokacin da ya fara ba.
To a iya shekarunka yanzu, a wane lokaci ka fara yin ma soyayya ita kanta?
Eh to, gaskiya dai na fara soyayya shekarun ne gaskiya ba su riƙu ba.
Ba za su ƙirgu ba, da yawa kenan ko kuma kaɗan ne haka?
Gaskiya dai kaɗan ne, da dai ba yi nake ba.
Eh, irin ana wasa da ita ne, in an ga wancan yana yi a ce shi ma za a.
Na?
Ka san soyayyar yarinta. To
A ni gaskiya ban yi ta yarinta ba.
ina ba kai ta yarinta ba, ta manyantaka kai kenan.
Eh, yauwa. Da farko na ga abokanai na suna yin soyayya.
Eh.
Wannan ya kawo min labari ya ce mun zai je wajen budurwar shi ko ya ce ko dai yana ɗan babban da ya labari dai haka, wannan ga abin da ta yi mai, wannan ga waye. Ni kuma a lokacin ina ta ganin su kamar mahaukata. Saboda a lokaci ban riga ni ban fara ba, ban ma san mece ce ita ba.
Eh.
Shine wasu suke ce mun saboda ganin bana yi ɗin ake ce mun to za a yi mun budurwa. Nake cewa ku dai yi wa kanku dai. Kin san dai abun mu dai na samari dai haka a wannan lokacin.
An maka ba sai ka karɓa ba.
Ni a lokacin ina ganin kamar kula ma mata ma ni aiki ne a gurin.
Lallai. To Saifullahi, me ya ja hankalinka har ka shiga cikin soyayyar ita kanta, tunda ka ce a baya kai ba kai ba, kawai in an ce ana maka, in an ce ma za a maka budurwar ba so kake ba.
Eh to,
Me ya ja hankalinka ka shiga cikin soyayya?
lokacin dai da na fara soyayya gaskiya mun fara magana da wata 'yar makarantar mu ce.
Mm.
To tsawon wasu lokaci haka muna tare da ita. A wannan lokaci wani lokacin idan muka yi karatu, idan bata ɗan fuskanci wani abu ba takan same ni.
Eh.
Mu tattauna da ita. In Allah ya riga ya sa dai kowa dai ya riga ya fahimta da wani abu dai mukan yi sallama har gidansu suka riga suka sani. To daga baya ita akwai wata ƙawarta wacce muke wannan, ita kuma a ce ita ƙawarta ta so take ta samu damar za ta dinga yin magana da ni.
Eh. To na kula ka. To sinacin za ta yi wa ƙawarta ta ko kuma me?
Ita ƙawarta dai ban taɓa ce mata ina son ta ba.
Eh.
Kin gane? Ita ma ɗin ba cewa ne ina son ta ba. Muna wannan harkar zamantakewar mu tare da ita.
Na makaranta kenan.
Eh, ita kuma waccan ashe ita kuma da soyayya ta zo.
Mm.
Kin gane?
Ka karɓi soyayyar tata ita?
Ai ki tsaya in kai ki mana.
To ina jin ka, kai ni in dawo.
Muna zamantakewa tare da ita sai take ɗan tura saƙonni haka ta ce mun dan Allah ita ma gashi bata gane wani abu ba ko makamancin wannan.
Mm.
Sai mu zauna muna da ita. To wani lokacin da nake ɗan fuskanta, wani lokacin ba wai gane wanne ba ta yi ba, ta gane ɗin kawai tana buƙatar dai mu zauna ɗin da ita ne ko ɗan wasu maganganu haka eh.
Ku ɗan yi hira da ita kenan.
Tunda ni gaskiya a matsayina na namiji na riga na ɗan fuskanci inda ta dosa. Amma ni kuma da ke ba wannan ne abun a raina ba, ina ɗan tunanin kamar dai ko karatun ne take so haka ne. Sai da tafiya ta nisa na fara fuskantar cewa dai ba wai ganewa ne ba ta yi ba, tana ganewa. Kawai tana so dai ta dinga magana da ni ne.
Har yau dai baka bani amsa ba. Me ya ja hankalinka wanda ka ga ya dace ka shiga ma cikin soyayya ita gaba ɗaya? Abin da ya ja hankalinka nake so na ji.
Eh to,
Ka san kowa da akwai abin da daban-daban wanda za a ce ga abin da ya ja hankalina. Akwai wani wanda ba ma ya soyayya shi kwata-kwata saboda kuma abin bai burge shi ba.
kamar ni kenan a baya.
Ko to ina jin ka.
To gaskiya dai abin da ya ja hankali na shine wacce muke tare da ita takan zo ta ba ta labari na.
Mm. Eh. Kai kuma wannan labarin da take bayarwa.
Eh to shine ina ɗan ganin gaskiya ɗan abubuwa haka wanda take zuwa wani lokacin ce in bana nan dan har gidanmu take zuwa ta gaida mahaifiyata.
Eh.
Wani lokacin ta ma ba mahaifiyata ma ta san sunanta da 'yan uwana haka.
Eh. Masha Allah.
To yanayin yacca mahaifiyata take gaya mun wani abubuwan kirkinta da wani abu, to ni ma gaskiya duk wanda zai zo zai so mahaifana dole ni ma zan so shi ai.
Sosai.
To nan muna tare da ita dai haka kawai na ɗan fuskanci halayenta, gaskiya halaye ne na ƙwarai, ba wai na wanda za a ce mutum ya riga ya yi wani Allah wadai da shi ba.
To wace hanya ka bi don ganin ka isar mata da saƙonka wanda za ta iya amincewa cewa to wannan na ga kamar yana nuna min alamomin soyayya, zan iya karɓan shi ko kuma ba zan iya karɓan shi ba? Wane hanya ka bi har ka je ka isar mata da saƙonka?
A to gaskiya ba ni na aiwatar ba.
Abokananka ka tura kenan?
Ita ta ma aiwatar da kanta.
Ana samu kenan.
Ana samu.
Ita da kanta ta ce maka tana son ka ko kuma ya?
Ina gaya miki ba ta same ni ba, kin san mata da kunya.
Mm.
Ba ta same ni takanas ta ce mun wane ni take so ba. Ta sami ƙawan nan wacce nake gaya miki wacce muke tare.
Ƙawarta ta kenan.
Eh, take gaya mata gaskiya fa ita fa ga abin da yake faruwa tsakanina da ita.
Mm.
Amma dan Allah wace irin ƙarfin gwiwa za ta ba ta, wace irin taimako za ta yi mata tun da ta ga alaƙa ta da ita ya fi ƙarfi.
Mm.
Ta samu dan Allah ta shishigar da ita a gare ni. To da ta zo wannan ta same ni tun da yacce muke tare da ita nake ce mata to ai wannan ba wani abu ba ne ba. To dama ni ma, to dama ni eh amma ni ma kuma ban faɗa ɗin ba.
Ka riga ka karɓa daman kai ma ka kamu.
Ina da yi shirin dai.
Ka faɗa ɗin ba ka faɗa ba, ita kuma ta riga ta turo aka aiwatar.
Eh, gaskiya ne.
Masha Allah. To wane irin farin ciki ka nuna a wannan lokacin?
Eh to gaskiya ranar da ta zo min da maganar na samu gaskiya na ji daɗi sosai. Dan bayan na koma gida ma da na zauna ina ɗan tuna maganar da ta riga take gaya mana game da ita, nake ɗan samun abokanai na nake ɗan gaggaya musu suke ce mun ka fara sai a ɗan dake ni a ce
Mm. Sai ka fara soyayya kenan.
sai ake ce mun na shigo ajin. Nake ce ajin me ake
Ok, da ba ka ciki kenan.
Eh to kuma daga baya dai kawai dai da wanda ya zo ya ce mun sai mu ɗan zaune kawai sai in ga ɗan kiran waya na budurwar wannan.
Eh, ta kira ka ko?
A'a, irin na wai wanda muke tare da su da ke ai muna ɗan zama haka a unguwa wani lokacin kin gane bayan sallar magariba haka.
Ok. Eh. Eh.
In kowa ya dawo daga kasuwa ko gurin aiki, ɗan zauna dai haka dai mu ɗan tattauna.
Mm.
Sai wanda ya ce mun sai a zolaye ni da kafin na yi budurwar sai a zolaye ni a ɗaga waya a ce mun wance sai a kalle ni. To ni kuma da na tashi ne sai nake cewa to lokacin da kowa yana irin wannan abubuwan ni ma lokacin da aka bugo ta wayar shine sai nake ce musu to ni ma na riga yanzu
Eh. Shi ma ka
sai nake nuna musu yauwa.
kai ma ka shiga sahun kenan.
Sai aka daina mun wa'innan abubuwan. Wataran ake ta damuna mu je mu ganta, mu je mu ganta nake cewa a'a ai ba wani abu ba ne ba. Na ce wata rana ai dole za ku ganta.
To a lokacin da kuka samu wannan, ka yi ƙoƙarin ko in ce yanzu kuna tare da ita ko ba kwa tare da ita ma kafin?
Gaskiya dai yanzu mun ba ma tare da ita.
Ba kwa tare da ita?
Gaskiya.
Kun rabu kenan za a ce ko kuma kuna tare?
Eh, gaskiya dai mahaifinta ne ya raba mu.
Ok, da ka fara zuwa gidansu kenan?
Mm.
To wane ma mataki ita ta baka damar da za ka je gidansu ko kuma kai ne da kanka ka ɗauki aniyan cewa za ka iya zuwa gidansu?
Gaskiya da farko dai muna waya da ita muna waya.
Mm.
To kuma shine wata rana dai na buƙaci da in je in same ta mu gana.
Ka je gidansu kenan?
Yauwa eh. To ta yadda da komai za mu zo da waye. To shine muka je da abokanai na haka dai muka je muka gaggaisa. To shine wani lokacin na?
Da iyayenta? Da iyayenta kuka gaisa?
A da ita ne a lokacin ba da iyayen yauwa.
Ok, da ita. Ok, lokacin da ba ku taɓa haɗuwa da ita ba a gida kenan?
Eh ba mu taɓa ai a makaranta muke ɗan haɗuwa kin gane?
Oh, na gane.
To shine.
Soyayyar makaranta.
To ta yadda mu je to muka je muka gaggaisa to daga baya ne kuma wani lokaci sai ta yadda ma nake zuwa gidan nasu.
To ta aminta, ta tambayi iyayenta har da ta baka daman da kana zuwa gidan nasu ko bata?
Wallahi dai wannan ne dai ban dai sani ba amma dai duk lokacin da na je zamuyi waya da ita.
Da ta baka kuma kana zuwa kenan ku zanta.
Eh yauwa to shine wani lokaci shine sai akwai wani shi kuma wanda yake son ta. Iya so shi kuma zai kawo kuɗi gidansu.
A lokacin age ɗinta ya kai kamar nawa? Kaga da akwai wasu iyayen wanda in suka ga namiji kamar ba shi da age ɗin da ya kamata ya kula yarinya, ba sa ba shi dama.
Mm.
Tana da age ɗinta kamar nawa lokacin?
Gaskiya dai za ta kai shekara 17 haka.
Kai kuma lokacin fa?
Ina kamar haka na.
Kana kamar hakan ka.
Yi mana.
To.
To ai namiji ba wani girma yake wani ƙara ba sosai.
Gaskiya hakan ba zai girma ba. To babanta ne ya ce ka daina zuwa ko kuma ita ta wannan ɗinka?
Gaskiya dai akwai wanda iyayenta suke so ta aura. Kuma da farko ita ma dai da ta so shi.
Mm.
Saboda iyayenta ba su san ta fara soyayya ba a lokacin wannan shi da zai fara son ta, shi zuwa gurin ta yi direct ba gurin ta ya fara zuwa ba, gurin mahaifinta ya je.
Mm. Eh.
Ya je ya ce to yana son ta, tunda a lokacin mace ce wacce gaskiya ba wai kula kula take ba a unguwa da wani waye.
Ba wani kula mutane take ba.
Yauwa, sai ya je ya samu mahaifinta yake gaggaya mai shi fa ga ƙudurinsa. To shine sai yake cewa shi fa 'yarsa karatu take. Amma in ta kammala ba damuwa. To shine a lokacin ba wanda yake ma zuwa gurin ta tunda ba kula kula take ba. Shi kuma dai tunda yauwa, eh, ai na makaranta ba za a ce wani yana zuwa ƙofar gidansa ba, kin fahimta?
Amma ai ku kuna haɗuwa da ita a makaranta. Eh. To ai ka san da akwai yaran da suke fara soyayya a gidansu ma su shiga cikin soyayyar wasu abubuwa duk za su iya faruwa iyayensu ba su san suna yi ba.
Yanzu misali kamar ni na makaranta.
Mm.
Ai ba za a haɗa da mutumin da za a ce wai wani ko ya biyo ta daga waje ba ko ya zo gidansa ana sallama da ita.
Eh.
Haka ne? Ni ma ina tunanin cewa ɗin ko da ta gaya mahaifin nata sai ta ce ga 'yan ajinmu za su zo. Kin fahimta?
Na gane.
Kin ga ai dole ba za a ga wani yayi ba za a ce yauwa.
Ba za a duba haka ba. To shi wancan wanda ya zo yanzu sun yi auren ko kuma ya wanda aka bata a gidan nasu?
Eh to shi wancan ɗin dai lokacin da zai kawo mata kuɗi bayan ya ma kama ashe ma shi a wannan lokacin ƙishin ƙishin ma zai turo da kuɗi a kai mata.
A kai gidansu. Ita kuma bata faɗa maka ba?
A kai gidansu. Ita ba ta son sa ne.
Ita kai take so a lokacin.
Kin gane? Ita kuma tunaninta a lokacin shi dai da wannan ta fara soyayya.
Mm. Mm.
Ba ta misali iyayenta lokacin da ya samu mahaifinta yake gaggaya mata shi ga abin da yake faruwa shi ainihin saurayin.
Eh.
To mahaifin yake cewa to shikenan zai haɗa shi da ita. Amma zai su tattauna.
Ɗan uwanta ne ko kuma kawai dai irin ɗan
Ko ba ɗan uwanta ba ne ba, shi ma dai kawai dai mutumin dai yauwa yake so ba.
masoyi ne kawai za a ce.
To shine sai mahaifin nata sai ya haɗa shi da ita. To dai suka dai je suka tattauna daga baya dai wani tsawon wani lokaci sai mahaifin yake
To Saifullah kar ka ce mun katse ka, bari mu ɗan kurɓi ruwa.
labarin dai yana da tsawo dai gaskiya sosai dan na ce
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon yadda muke tattaunawa da baƙonmu Saifullahi. Za ku iya tuntuɓar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Bari mu kurɓi ruwa sai mu dawo.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ni.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru Suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi dai kun ji yadda muke tattaunawa da Saifullahi. Yanzu za mu ci gaba. To Saifullahi, a lokacin da ka ji an ce gashi wani zai kawo kuɗi gidansu, wani irin abu ka ji haka a zuciyarka?
Mm.
Ka san wasu sai su ce sun rasa wani kuzarinsu da wani abubuwa dai haka.
Eh.
Wani irin abu kai ka fuskanta?
Mm. Kai, ni fa lokacin fa da aka ce zai kai kuɗi gidansu, mutuwar tsaye nayi.
Kamar ya mutuwar tsade, tsare ko ake cewa kuma ba
To dai ni dai fa gani da rai ne amma fa gawa ce a tsaye.
saboda ka rasa mai son ka.
Ƙwarai da gaske.
Ita ta faɗa maka ko kuma bata faɗa maka ba, wata ƙawarta?
A'a, labari na ji.
Ok, labari ka ji.
Kin gane? Ita ba son shi dama na gaya miki ba ta son wancan.
To a lokacin ka ci gaba da kula ta ko baka ci gaba da kula ta ba? Ko kuma haka kawai ka riga ka rabu da?
Ai na gaya miki babansu ne ya raba mu.
Ok, babanta ne ya raba su.
Mm.
Kiran ka yayi ko kuma da ka je kuka haɗu da shi?
Lokacin da shi wannan ya riga ya ba wancan dama yake zuwa gidansu.
Mm.
Kin gane? Gurinta ita kuma lokacin na gaya miki dama karatu take. Ya ce in ta kammala in ya so ya turo su zo su tattauna a game da auren nata. Yana so zai turo kuɗi yake cewa amma shi fa 'yarsa sai ta gama karatu.
Eh.
Shi kuma yana so ya turo kuɗin in ta gama karatun kawai a yi da shi.
To fa. Yanzu dai wancan maganar ta babu ita kenan.
Wace?
Ita wannan wacce aka kawo kuɗin nata, ko in ce za a kawo kuɗin nata.
Ke baki san me ya faru ba ne.
To ai sai ka ɗan zayyana mana wani abin da ya faru.
Eh to gaskiya dai mahaifinta ne ya fuskanci cewa muna soyayya da wannan 'yar tashi da tafiya ta yi nisa.
Eh.
To ni kuma gaskiya ban je na samu mahaifin na gaya mai ga abin da yake faruwa ba da yasa da farko.
To kai a lokacin auren ne ba za ka yi ba, ko kuma ya da ba za ka iya kai ma ka je ka miƙa ƙudurinka ba, ko kai ma za a karɓa? Ai ana irin haka, in wancan ya yunƙuro kai ma sai ka yunƙuro, sai ka ga kai ne mai nasara a ciki.
Eh to a lokacin gaskiya dai karatu nake.
Okay.
Dan ni ma gaskiya a lokacin tunda ɗalibi ne ni, ba zan ce wai zan yi wai yunƙurin wai da karatu zan je ba ko da yanayin neman aure ba.
Mm. Mm.
To shi yasa ni a wannan lokacin amma dai ina so dai misalin Allah ya sa mun riga mun gama karatun namu a sannan. In ya so ina ganin kamar komai mai sauƙi ne a sannan. In Allah ya yarda.
To Allah ya mana jagora a ciki. Yanzu dai a wane mataki kake? Tunda an riga an wuce babu waccan, a wane mataki kake na soyayyar?
Gaskiya
Kana yi ko kuma ka riga tunda ka riga ka rabu da wannan?
kai, ai tun daga nan kawai na haƙura.
Ka haƙura yanzu baka wata soyayya sai dai ka zauna.
Na zame. Bana so ba a so na.
Wannan wane irin abu ne baka so ba a son ka?
Yauwa, bana so ba a so na.
Kawai haka yanzu kawai kake tafiyar da rayuwarka?
Haka dandam ƙwarai da gaske.
Kar ka ce na ko in ce zan cika ka da surutu.
Mm.
Yanzu a ce duk faɗin mutanen matan duniya nan a ce har ba wacce ta maka da wacce za ka iya zuwa ka miƙa soyayyar taka ku ci gaba da soyayya, ko kuma daman tunda wannan wacce ka ƙwallafa rai a kanta tunda baka same ta ba za ka iya haƙura da komai.
Eh to gaskiya dai wasu matan ne nake ganin anya kuwa nake tunanin za a samu kamar wancan.
Waccan sai an samu kulawa, duk da dai an ce wani ma lokacin soyayya yarinta ai ta fi daɗi.
Eh.
Eh mana.
Ni dai ba fa ina yarinta ne ba.
To ai ita age ɗinta kaman ba 17 ka ce ba?
17.
To kaga ai ita yarinya ce.
Eh to yarinya ce gaskiya sosai.
Ita yarinya ce, ita a lokacin take jin daɗin wasu abubuwan na soyayya.
Amma yarinya ce amma kuma hankalin manya gare ta.
Gaskiya kam wai yarinya ce.
Yarinya ce da hankalin manya ba.
To yanzu Malam Saifullahi, Kai tunda ka ce ba a son ka, yanzu in wata ta yanzu za a iya samun wacce za ta iya cewa tana son ka, ta iya kawo maka, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba?
Mm. A ke ma ki daina ma faɗar wannan abu. Gaskiya ban karɓa ba dan jikina ya gaya min.
Me yasa ba za ka karɓa ba?
Da ƙyar na sha fa.
To yanzu wane irin in ce ƙalubalen da ka fuskanta kenan, za ka ɗan iya a taƙaice ƙalubalen da ka fuskanta, kuma ka ba mu shawara haka daga 'yan uwanka matasa, yanda kafin su fara soyayya su san irin matakin da ya kamata su ɗora kansu tun kafin ma su zo su azabtu, a zo a yi soyayya, me ake cewa ƙaddarar so kenan ko me
To dai gaskiya dai shawarar da zan ba matasa ko ma mai yin shirin soyayya nan gaba, gaskiya dai idan har zai fara soyayya, abin da nake tunani har in yana so wacce yake so in yana son ta da aure, gaskiya ya tabbatar da cewa ya shirya wa soyayya sannan ya shige ta.
Eh. Eh. Ya shige ta.
Ƙwarai da gaske.
To ai wasu suna da shirin ma kawai. Wasu da shirin nasu, wasu kuma babu nasu.
Suke shiga?
Suke shiga soyayya.
Eh to gaskiya dai mai shiga babu shiri.
Kamar kai lokacin da ka shiga ai baka da shirin.
Ban da shiri.
To kaka.
Amma kuma ƙarshe me na tsinta kaina na tsinta a Laraba.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa. Kuna kallon wannan shirin na Sirrin Masoya, shirin da duk mako mukan kawo muku. Yau kuma ga baƙuncin Saifullahi, mun kun ji yadda dai muka tattauna da shi akan soyayyar shi. Ita dai wannan soyayyar tashi, tunda ya ce ma ya ma daina soyayya tunda bai samu abin da yake so ba. Zan ce sai ku tara da mu wani makon, insha Allahu za ku ƙara ganin baƙuncin baƙon da za mu gayyata. A madadin wanda ya haɗa ni da ku, Ahmad Haisam, sai ni da na gabatar nake cewa sai anjima ku.
Matashiya.